أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ثم أما بعد. Yau muna ranar Asabar 25 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga barin garin Makka komawa garin Madina, wanda ya daidai da 14 ga wata na uku, shekara ta 2026 a miladi. Tafiyar masu Alƙur'ani mai girma a wannan wata mai albarka, watan Ramadan, muna cikin Suratul Hud. Jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 122, inda Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙare ba mu bayani akan ƙisoshin annabawa. Yanzu kuma Allah Maɗaukakin Sarki zai gaya mana cewar a labarin da ya ba mu, ba don haka ba, don a samu waɗanda za su yi aiki na ƙwarai su yi tsoron azabar Allah. Shine za mu tashi kan aya ta 103, mu ji me Allah ke gaya mana. Allah ba mu damar faɗin daidai, kuma ya ba mu damar aikata abin da za mu ji. Malamin, Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في ذلك لآية لمن خاف عذاب الآخرة. ذلك يوم مجموع له الناس وذلك يوم مشهود. وما نؤخره إلا لأجل معدود. يوم يأتي لا تكلم نفس إلا بإذنه، فمنهم شقي وسعيد. فأما الذين شقوا ففي النار لهم فيها زفير وشهيق، خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك، إن ربك فعال لما يريد.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ce: Inna fi zalika la'aya. Lalle a cikin wannan labarin da muka ba da na kissoshin annabawa, Allah ta akwai aya, akwai wa'azi, amma liman khafa azabal akhirah, ga wanda ya ji tsoron azabar ranar lahira. Zalika, wannan ranar, yawmun, wata rana ce, majmu'un lahun nas, da Allah ce za a tattara mutane guri guda. Wa zalika, kuma wannan, yawmun mashhud, rana ce da kowa sai ya halarta, babu wanda ya isa ce ɓoyewa zai baya je ba. Ranar Allah zai tattara kowa da kowa dan awa mutane hisabi. Shine Allah ce yawma idin yasdurun nas ashtata liyurau Kowa sai an zo da shi.
أعمالهم.
Kowa da ka sani, rana ce da za a haɗa mu, kuma rana ce da kowa sai ya halarce ta. Sai Allah ya ce me yasa muka ɗaga musu kafa? Akwai lokaci. Wa ma nu'akhiruhu, Allah ce ba mu jinkirta su ba, illa li ajalin ma'dud, sai zuwa ga wani wa'adi, zuwa wani lokaci wanda min gire min yanke shi. In lokacin bai yi ba, Allah baya hallaka al'umma, kuma in lokacin yayi, Allah baya jinkirtawa kowace al'umma. Sai Allah ya ce yauma ya'ati, rana ce za ta zo, la takallamu nafsun illa bi izini. Wallahi babu wata rai da ta isa ta yi magana sai da izinin wa? Sai da izinin Allah. Domin Allah ce yawma yaqumu ruhu wal mala'ikatu saffan la yatakallamun, ba mai magana illa Man adina lahu Rahman wa qala sawaba. Kuma ya ce mana wa khashi'at al-aswatu lirrahman fala tasma'u illa maza?
Hamsa.
Illa hamsa. Sai san kawai kadai zaka ji. Kuma annabi ya gaya mana wala yatakallamu yawma idin illa rusul. Ranar manzanni kadai za su yi ka magana. Addu'a sa a ranar suna ce Allahumma sallim sallim, Allahumma sallim sallim, Allah ka kuɓutar da al'ummar mu. To shine Allah ya ce a ranar la takallamu nafsun, babu ran da ta isa ta yi magana illa bi izini, sai da izinin Allah. To Allah ta a ranar mutane kala biyu ne. Fa minhum shaqiyyun, akwai tababbu, Allah kare mu daga cikin su.
Amin.
Wa sa'id, akwai masu rabo, Allah sa mu cikin su. Ai dama annabi ya gaya mana tun kana cikin ma'aifiya ana aika mala'ika ya faɗa arzikinka da ajalinka, shaqiyyun ne am Am sa'id.
sa'id.
Sai Allah ce to shaqiyai taɓaɓɓu ba nan ba nan taɓaɓɓu ga yadda Allah zai yi da su. Hallo masu wadata rababbu su ma ga yadda Allah zai yi da su. Sai Allah ya ce fa amma alladhina shaqu, amma taɓaɓɓu Allah ya za yi da su? Jayai fa fin nari, suna cikin wuta, kuma lahum fiha zafirun, zaka ji suna kururuwa, wa shahiq, suna ihu a cikin wuta. Ina ai an kare da kururuwarku da ihunku, Allah ta yara nan baya menene, baya kare muku komai. Sai Allah ya ce khalidina fiha, za su dawwama a cikinta, ma damati samawatu wal ard, matukar sammai da kasai za su dawwama. A'a, yo dama a cikin wuta akwai sama akwai ƙasa. Malamai suka ce a nan kinaya ce, Larabawa in suna so za su maka abu na dindindin suna cewa matuƙar sama ta maka runwa, matuƙar ƙasa ta maka runwa, ba za mu wasa maka shi. Ba dan ana nufin ba ai wuta za ta gushe in babu sama babu me?
Ƙasa.
Babu ƙasa. Wannan kawai Laraba suna faɗi ne sabida mi dan su gaya maka amma dawami ne. Wannan kalma tana matsayin da mai khalidina Fiha.
fiha.
Sai Allah ce illa ma sha rabbuka. A'a, kamar yaya? Sai dai wanda Allah ya so. Ana magana ne akan muminai masu saban Allah, su sa shiga wuta. In Allah ga dama kuma zai huɗu su daga wuta ya sa su ina?
Aljanna.
Aljanna. Shi ne Allah ce illa ma sha rabbuk, inna rabbaka, lalle Ubangijinka, fa'alun, mai aikatawa ne, mai yawan aikatawa ne, lima yurid, ga abin da yake nufi. Kenan wannan ayar Allah ta ga ya ga mana mutane kala biyu ne. Akwai tababbu, yan asara kenan, akwai masu rabo. Sai ta su tababbun in an jefa su wuta za ka ji suna kururuwa suna ihu. Allah ta a cikin za ku dawama. Sai dai wanda Allah in ya ga dama ya hudda shi daga wuta da kai shi na Aljanna.
aljanna.
Shi Allah mai aikata abin da ya ga dama ne, ba a tilasta shi. Malami Allah ce a gaba.
وأما الذين سعدوا ففي الجنة خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك عطاء غير مجذوذ فلا تك في مرية مما يعبد هؤلاء ما يعبدون إلا كما يعبد آباؤهم من قبل وإنا لموفوهم نصيبهم غير منقوص.
Sai Allah maɗaukakin sarki baicin a can ya gaya maka yadda za a wa mai shaƙiyai, to sai ta maka wa amman ladina su'idu, Allah sa mu cikin su.
Amin.
Amma waɗanda za su rabauta a ina za a same su? Fa fil jannati, a gidan Aljanna, khalidina fiha, za su dawwama a cikinta.
aljanna.
Nan ma Allah ta ma damati samawatu wal ard, matakar samai da kasai suna dawwami. To nan ma ta illa ma sha Allah, sai wanda Allah, ai a can mun ce illa ma sha Allah, sai wanda Allah ya ga dama ya hudo shi daga wuta ya sa shi ne To a nan ma 'yan aljanna huda su za yi a illa ma sha Allah yake nufi, sai wanda Allah ya ga dama sai ya je wuta ya dan zamna.
aljanna.
To shi sai a huɗu shi a sa shi na Aljanna kenan.
aljanna.
Ko da mutum ya je aljanna, to akwai wanda Allah in ya ga dama sai sun je ina?
Wuta.
Wuta, gidan wakaki kenan. In ka yan kwanaki ne inda kawa Allah kawa mutane, sannan sai a mai ka ina? Aljanna. Allah ta yi wannan aba'an kyauta ce ghaira majzuz, ay ghaira maqtu, wata bata Bata yankewa.
yankewa.
Allah samu kar samu da nake tare Allah.
Amin.
Sai Allah madaukakin sarki ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, to tun da haka ne, to fala taku fi miryatin mimma ya'budu haula. Annabi, kar ka zamanto cikin wai wanda yake ta baba, wanda ke shakun abin da wa'annan suke bautawa. Ka tabbata kawai ƙarya ce suke bauta, kar ma ka yi shaku ka ce tana yiwa wasa ɗan taimake su. Allah ce ko ɗaya, kar ka zamanto fi miryatin, cikin shaku, mimma ya abu da haula, daga abin da wa'annan mutanen suke bautawa. Allah ta wallahi ma ya abuduna, ba su da wani hujja akan abin suke bautawa, illa kama ya abudu aba'uhum min qabl. Kawai hujjar su, su ma suna bauta ne kamar yadda uwayen suke bautawa ne, kuma ita ce hujjar su. Ba su da wani dalili, ba su da wata hujja, kawai hujjar su suna yi ne kamar yadda uwayen suke. Sai Allah ta ƙyale su, wa inna lamuwafuhum nasibahum ghayra manqus. Allah ce mu za mu cika musu nasibahum, rabansu na azaba, ghaira manqus. Allah ce ba za mu rage musu ba komai. Kyale su, ba bautar ba suke yi, kowa za mu saka mishi da sakamakon shi, amma sakamakon ghaira manqus, bi ma'ana Allah ba zai zalunce su ba, ya ƙara musu lahin da ba nasu ba, ko kuma ya rage yadda suka yi, jaza'an ne wifaqa. Malami Allah ce:
ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم وإنهم لفي شك منه مريب. وإن كلا لما ليوفينهم ربك أعمالهم إنه بما يعملون خبير.
فاستقم.
فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا إنه بما تعملون بصير. ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون. وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين. واصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين.
Yan sai Allah maɗaukakin sarki ya bayyana mana shi wa saɓani dama akwai shi tun kafin annabi ya zo. Sai Allah ya kawo wannan ayar don ya kwanta suwa annabi hankali. Kar mutanen ka dai sun yi saɓani, al'ummar ka dan ta yi saɓani ka yi mamaki, a'a, na baya ma sun yi haka. Kenan Allah yana so cewa annabi, kamar yadda mutanen ka suka yi saɓani a cikin Alƙur'ani, to haka nan sun cewa Ƙur'ani asatirul awwalina ne, ko sun ce tatsuniya ce irin ta mutanen farko. A'a, mutanen Annabi Musa ma haka suka wa Attaura. Shi ne abin da Allah ke so ya mishi. Shi ne Allah ce wa laqad ataina Musa alkitaba, Annabi Musa ma mun bashi littafin Attaura, amma faqtulifa fihi, sai mutane suka yi me?
Saba.
Sabani akan me? Littafin na Attaura. Sai Allah ce walaula kalimatun sabaqat min rabbika, wallahi in ba dan wata kalma ba ta gabata daga wajen Ubangijinka, wata kalma da ya ce zai jinkirta wa al'umman nan ba za a hallaka ta ba zuwa mai tashin kiyama. In ba dan wannan alƙawarin ba da Allah ya ina Allah ta da kudiya Bainau da tuna an gane.
bainahum.
To Allah ne ya ɗauki alƙawari cewar ba zai hallaka ba al'ummar nan mai kai tsaye. Sai Allah ta wa innahum lafi shakkin minhu murib, lalle su ma suna cikin shaku wanda shakkun nan har ya kai su sun shiga cikin ɗimuwa. To kai ma kar ka damu, In sun ce ba su yi Alƙur'ani, rabu da su. Mutanen Annabi Musa ma haka suka yi, haka suka yi. Sai Allah ya ce ka tabbata cewar masu saɓani a cikin Alƙur'ani ko a Taura, wallahi dukansu za mu haɗa su, kuma kowa sai mun mashi sakamako. Shine Allah ta wa inna kullan lamma la yuwaffiyannahum rabbuka a'malahum. Allahu akbar. Malamai suka ci kan ka samu kalmar da Allah ya sanya ta akidi guda bakwai akan wannan ai zai wahala. Dan ya gaya maka sakamako da hisabi gaskiya ne, sai da ya kawo maka abubuwan ƙarfafa zance guda bakwai a kalma guda ɗaya. In mutum yana shakku bai maka samu shi kalma ɗaya ko biyu, a nan Allah dan ya gaya maka sakamako gaskiya ne, sai da ya kawo akkalat guda nawa?
Bakwai.
Guda bakwai a kalma ɗaya ba. Na farko ta maka wa inna kullan lamma la yuwaffiyannahu. Na farko ga inna da tawkidi ce, sai ka maka kullan ita ma tawkid ce, gaba ɗayansu tana cikin afari tawkid. Mun samu biyu. Ina na uku? Lamma, wannan lamkin tana shiga khabar inda take shiga. Wannan lamma da aka ce, wannan lamkin ta farko uku ce. Wannan makin mausuliya ce. Asalin shi lamin ma ce da aka ce lamma, wannan shaddar da aka yi akwai wata min harfin jar da aka cire. Qur'ani kenan. Kenan asalin magana wa inna lalle kullan kowanne lamin ma ai lamin allazina yana daga cikin waɗanda kuma da sai karanta wallahi tsakanin lamma da lewofin ma ko wallahi. Ta ya muka gane ta? Wannan lamkin ta gaba ita lamul kasam ce, ita kuma bata zawa sai an yi rantsuwa. Wannan la yuwaffiyanna to sai an kadata wallahi. Duk in ka ganta to akwai rantsuwa kenan. Ga inna, ga kullan, ga wannan lamkin ta cikin lamma ita na cikin khabarkin inda take shiga, ga wannan makin ismul mausula ce huɗu, ga wallahi boyayya, ga lamu taukidi wannan ta me ta layu, kuma ga nunu taukidi yuwaffiyanna. Kaga ba inna kullan lamu ta cikin khabar, ga ma mausuliya, ga wallahi, ga lamul qasmi, sannan ga nunin taukidi. Dan Allah ga maka wallahi gobe kiyama sai an yi hisabi. Dan ma kar ka zalunci mutum, wallahi babu kokonto Allah sai ya mi Ya rabu.
Hisabi.
To shine Allah sai ta yi wa inna kullan, lalle ga baki ɗayansu, lalle kowa daga cikinsu wallahi yana daga cikin wanda kowa ubangiji shi sai ya cika mishi aikin shi. Kowa sai Allah bai sakamakon aikin shi. Sai Allah ce maka innahu bima ya'maluna khabir, lalle Allah mai gani ne da abin da suke aikatawa. To sai Allah ya ce wa gafa Qur'ani kenan. Wannan fakin da Allah ce ta tafri'a ce. To in kuma hal da wanda ya yi aikin kirki da wanda ya yi ɓanna, kowa Allah sai ya saka mishi. To don haka annabi fasta in kama umirta, tunda zai zama gaya maka kowa sai ya saka mishi aikin shi, to kai istiqama kamar yadda aka umarce kamar istiqama. Imam al-Qurtubi ya ce shine al-istimraru fi jihatin wahida, shine in tsaya akan hussa guda ɗaya, min ghairi akhdhin fi jihati yamin wala shimal, kada in yi dama kada in yi hagu, kawai tsaya sak, ita ce istiqama. Wanda Imam al-Alusi ya ce istiqama kalma ce jami'a wadda ta tattare li kulli ma ya ta'allaqu bil ilmi wal amali wa sa'il akhlaqi. Ta tattare aiki, sani da aiki da dukkan ɗabi'u. To shine Allah sai ta yi wa annabi, in kuma tabbas gobe kiyama da taɓaɓɓu da mutanen ƙwarai kowa sai mun mishi hisabi, to kai tsaya akan gaskiya, fastaqim Kama umirt.
kama umirta.
Ba kai kaɗai ba, wa man taba ma'aka, da waɗanda suka tuba tare da kai, kuma wala tadghaw, kada ku ƙetare iyaka. Wannan ayat ɗaya malamai suka ce shi yasa annabi Ibn Abbas ya ce babu ayat da tafi tsanani tafi nauyi ga annabi kamar wannan ayat. Ita ta tattare Dukkan usulul din gabaki ɗaya. Aina a cikin aina fastaqim kama umirta. A cikin wala tadaghaw nan kuma akwai hani akan barin banna da duk reshen shi. Kenan a wannan kalmar akwai al'amru bil ma'ruf, akwai annahi anil Munkar.
munkar.
Shi yasa Sufyan bin Abdullah Thaqafi ya ce, ya ma'aikin Allah, qul li fil islami qawlan, gaya mu wani zance a musulunci, la as'alu anhu ahadan ba'daka, bayan ka bana taɓa tambayar kowa. Sai annabi ce, qul amantu billahi thumma istaqim, ka ce na yi imani da Allah kuma ka tsaya akan hakan. Domin ba ibada ba ce mai wahala, istiqama ta fi komi wahala.
Gaskiya ne.
Za a ga mutum ya fara da kwana biyu ya wasa. Shi yasa ki ka roƙi Allah istiqama. Aikin alkhairi wahala gare shi, kowa zai fara bini bi, daga an kwana biyu kawai kowa zai wasa, babu istiqama. Muna gani yanzu ga azumin da muka je, da farko za a gani kowa da imani imani, amma kwana biyu babu istiqama. To yanzu ai da sauran azumin ma bar ga sallah ce, duk abin da muka ware mun yi watsi da shi, babu istiqama. Istiqama shine kawai ka tsaya kan hanya ɗaya kuma kar ka wasa. Shi ake so mu kai ka roƙon Allah, Allah arza ka ita. Za ga wani ya ware kiyamul laili, kwana biyu sai wasa, babu istiqama. Wani ya ware karatu, kwana biyu zai wasa. Wani ya ware aikin alkhairi, kwana biyu zai wasa. Wani ya fara sada zumunta, daga ya kwana biyu, kai ni ma na gaji. To ita take gagara da zama cikin a cikin ayyukanmu. To a nan Allah ta fastaqim, in kuma kowa a saka mishi da abin da yake, ka tsaya kan abin da kake. Wala tadghaw, kada ku ƙetare iyaka, kada ku yi zalunci. Me yasa Allah ya ga maka ga cewa innahu bima ta'maluna basir, domin duk abin da kuke aikatawa Allah gani yake, kowa zai saka mishi. To daga nan sai Allah madaukakin sarki ya hana annabi da musulmi kar mu karkata zuwa ga azzalimai. In ka shiryu, ka tsaya kan shiryarka, kada ya zama to ka shiryu kuma kana wa azzalimai karkata zuwa gare su. Wannan karkata ko ta ba su ra'ayinka ko ta zama da su, da ga wallahi lahu wasu bata maza fasik.
Fasik, no.
Duk mutumin da baya kan hanya ta gari, in ka san ya raba ka da istiqama, wallahi ka raba hanya da shi. Shi yasa musulunci ce ko aboki zaka riƙa, ka roki wanda zai, ka nemi abokin da zai saka istiqama, wanda kuna kan hanyar gaskiya, ba ya yi ba ƙoƙari ka bar gaskiya. Amma in ka karkata zuwa ga azzalimi, to wallahi kai ma sai ya raba ka da istiqama. Saboda me? Mummunan aboki yana gurɓata rayuwarka nan da nan. Kafin kai ka janyo shi, to shi ya ja ka aikin ɓanna. To shine Allah ya ce a'a, wala tarkanu ila alladhina zalamu, kadda ku karkata zuwa ga waɗanda suka yi zalunci. Wasu na sun ce zalunci umumake shi, wasu sun ce a shirka. Kada karkata zuwa ga mushrikai. Me yasa? Fatamassakumun naru, kuma abin da ya shafe su zai iya shafar. Zama da lalatacce, abutaka da lalatacce, to kai ma ta iya janyo maka musiba. Shi yasa Allah ce abin da ya same shi zai iya samar ka. Yanzu ko aboki ne muka ce kana tare da shi, Allah kiyaye, sai ya je aikata mummunan aiki, wallahi rale ya aikata, in ana tuhuma sai an neme ka, ko da ba a gaban ka ba akai, sai an neme ka, za a shine abokin shi na farko. Ko da kai baka san wanda, wallahi sai an nemo ka. Ko da daga baya a wanke ka, sai ka je ka amsa kira gurin me?
Hukuma.
Mahukunta. To kaga ai an tara maka hankali.
Gaskiya ne.
Ko da an sako ka dai a ce a wani ma an neme shi, ya bata maka me? Ya bata maka lokaci. To shi yasa Allah ce kayi istiqama, kar ka karkata zuwa ga me? Waɗanda suka zalunci kansu, sabida abin da ya safe su zai iya shafar ka. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa malakum min dunillahi min awliya summa la tunsaru. Sannan in an gama ku a cikin azabar, to ba ku da majibincin al'amari a wajen Allah in ba Allah ba. Thumma la tunsarun, sannan babu wanda ya isa mai ya taimake ku. Kenan wannan aya tana gaya maka in ka zama to mutumin kirki, to yi ƙoƙari duk wanda ke tare da kai mutumin kirki. Amma wallahi in dai ka gyaru kuma kai karkata zuwa ga Lalatattu, wallahi kai ma wata ran istiqama ta me za ta yi? Bari za ta yi. Domin aboki na gari shi ke ƙoƙarin ku dawama kan aikin alkhairi. Kai kan ka bata, kai kan ka janyo shi. Za kana abutaka da aboki, kahin kai ka sa shi da mutum mutumin kirki, to shi ya fara ruɓa ka da munanan mai alaye. To a nan Allah ya gaya mana mika hankali, in kana istiqama to kar ka karkata zuwa ga azzalimai, dan haka kin zai janya maka wallahi duk abin da ya shafe su kai ma yana iya mai shafar ka. Sannan sai Allah maɗaukakin sarki yake faɗakar da muminai zuwa ga abin da zai taimaka musu da mai istiqama. Kamar mai tambaya ne zai tambaya ya ce, ya Allah, wai me zai taimaka mini kan lalatattu su rinjaye ni? Me zai Allah ka gwada mini wani abu da zan riƙa ina kan istiqama, in dawama kan istiqamal kan was in karkata zuwa ga lalatattu? Sai Allah ce wa aqimis salata. To kaji dama aya ta ce wasta'inu bis sabri was salat. In kana neman kai istiqama to ka nemi taimako ta hanyar me? Haƙuri da yin sallah. Su wannan suna taimaka maka kan zama dawama kan me? Ka zama to mutumin ƙwarai. To a nan Allah sai maimaita, sai ta wa aqimis salata, ka tsaye da sallah. Yaushe? Ɗarfayin nahari, gehen yini guda biyu, bi mana farkon yini da ƙarshen yini. Shi yasa wannan ayar wasu malamai suke ganin surar makkiya ce amma ayar madaniya ce, tunda maganar sallah ce. Wasu ka ce a tana nan a yadda take. To shine sai Allah ta yi katse da sallah ɗarfayin nahari, farkon yini da ƙarshen yini. Suka ce farkon yini ana sallar asubahi kenan, shine daga hutuwar alfijir zuwa faɗawar rana, su ne ake ta menin ɗarfayin nahari kenan, farkon yini da ƙarshen yini kenan. Farkon yini asubahi, ƙarshen yini shine azhar da al'asar. Mun samu sallah guda uku. Wa zulafan min al-layli, da wani yanki na dare shine magariba da isha'i. Suka ce kenan tana magana ne akan sallolin farilla guda biyar za su taimaka maka wajen me? Wajen istiqama. Shi yasa Allah ya wari sallah dan tana daga cikin rukunan musulunci na farko bayan shahada. Kuma annabi in al'amari ya tada mishi hankali to ga sallah yake koma. Duk wani abin ya firgita annabi ta koma sallah, domin sallah za ta mero ga kan hanya ta gari, ba za karkata ba zuwa ga aikin ɓanna. Amma wasu na ganin a'a, wannan ta san kuna tun kafin a Isra'i da Mi'raji. Shi kuma lokacin sallar da ake sallah ce guda biyu ake yi, ɗaya kafin fitowar rana, ɗaya kuma kayan haɗawar rana. Sallah biyu ce ake. Nan da ya ce wa zulfan minan laili, nan ƙiyamun laili ce kafin a tada hukuncinta. Ai a farkon ta ce ya ayyuhal muzammil qumil laila illa Qalila.
qalila.
Kuma can ƙarshen ya ce inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay layli wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatun Kenan ai qiyamul layli da wajibi ce.
min alladhina ma'ak.
Suka ce wannan aya tana magana kafin a farlanta salloli guda biyar, ɗaya ake yi da safe, ɗaya da yamma, kuma qiyamul layli wajibi ce. Daga baya sai aka tada hukuncin, mu aka ce ba dole ba ce, annabi kuma aka ce dole ce. Daga baya aka ce shi ma annabin an ɗauki ba dole ba ce. Kenan dai ko mu ɗauke ta sallolin farilla guda biyar ko ma mu ɗauke ta guda biyu, a taƙaice dai sallah tana taimaka maka wajen istikama. Duk mai son yin istikama to ya tsaya akan me? Akan salloli. Sannan sai Allah ya ce innal hasanati yudhibuna sayyi'at. Lalle kyawawan ayyuka suna kankare mummunan aiki. Mulura, kyakkyawan aiki yana me? Kankare mummunan aiki. Idan ka aikata aiki na ɓanna, annabi ce in kai ba daidai ba sai kai gauga kai a kai raka'a biyu, to wannan sallah ta kankare maka ne wannan kuskuren da kai. Amma wannan kurakuran da muke magana mai asgar, banda akbar, ba kabira ba, ƙananan laifi.
Annabi ya ce sallar farilla zuwa sallar farilla suna kankare abin da ke tsakaninsu. In an yi la'asar kayan a yi magarba, kayi kurakurai, daga an yi magarba to duk da yadda kai tsakanin la'asar zuwa magarba an goge shi. Banda kabira muke magana, banda alkaba'ir, ƙananan laifi. Su kaba'ir sai ka tuba ga Allah da shirkan tuba guda uku da muka zana. Tsakanin magarba da isha in ka yi ƙananan kurakurai, to shi ma Allah na menene? Yana ɗauke su. Tsakanin isha'i zuwa asuba in ka yi ƙananan kurakurai, Allah yana yana ɗauke su. Kuma annabi ya gaya mana juma'a zuwa juma'a tana kankare kurakuran da kai tsakaninsu. Yau juma'a ce sai kai kurakurai, in wata juma'a ta yi, in dai ka je masallaci, Allah ce kuskuren da ya wata zuwa an yaye shi. Kuma ya ce Ramadan zuwa Ramadan shi ma haka. A ce kaga mummuni inda zaka kiyaye manya-manyan laifin, to kai me ka ce an kankare maka me kurakuran, domin Allah ya ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum maza In kun guji alkaba'ir, to ƙananan Allah ce kawai mun yayi muku.
sayyi'atikum.
Wa nudkhilukum mudkhalan karima. Wani wuri ya ce alladhina yajtanibuna kaba'ir al-ithmi wal fawahisha maka illa lamam inna rabbaka wasi'ul
maghfira.
In dai ka guji manyan alkaba'ir, to Allah ta ƙananan ya maka, an yayi maka su. To shi kyakkyawan aiki mun ce arwalla zuwa arwalla. Yanzu kai arwalla fa, annabi ya ce wannan in ka wanke hannunka, duk kuskuren da hannun yayi an zuba da shi. In ka sa ka wanke ka kurkura baki, zuba ruwan zaka, duk abin da bakin ka yi, in dai ba alkaba'ir ba ne, ruwan wanda ya wanke shi. In ka wanke fuska, duk abin da fuskar ka ta kama daga hanci, kama daga ido, duka wannan ruwan ka hanya zuba, duk kuskuren an zuba da shi. Haka nan ka wanke hannu, duk abin da hannunka yi, to wannan ruwan na arwala ya zuba da shi. Shi yasa annabi ya ce mai yin salloli guda biyar kamar mai wanka ne a so biyar a wuni. Ya ce kaga daura jikin shi babu ka gan da Allah ba mu ma, kawai ka guji manyan arwala ma ka ita zuwa kurakurai. Hallo tsakanin sallar farilla zuwa farilla duk an zubda shi. Tsakanin juma'a zuwa juma'a an zubda shi. Tsakanin Ramadan zuwa Ramadan an zubda shi. Ashe in har ka nisanci manyan alkaba'ir, wallahi a wanke kake. Wanda wannan sababin saukata wani bawan Allah ne, hadisin da Imamu Abu Dawud da Tirmidhi da suka rawaito shi daga Ibn Jarir Tabari, daga Ibn Mas'ud kana ya ce ja'a rajul ila nabi, wani mutum ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa qala, ya ce ya rasulullahi, ya ce ya ma'aikin Allah, inni wajadtu mar'atan fi bustan. Yace na shiga garka kawai sai na iske wata mace, fa fa'altu biha kullu shay, sai na aikata komai da ita, ghaira anni lam ujami'a, sai dai ni ban sadu da ita, amma komai na daban da saduwa. Sai ta dan haka annabi fa fa'al bi ma shi ta, kawai ɗauki doka a kaina. Kaji ya yi laifi kuma gaskiya waɗi ya ce wallahi na yi wasa da ita amma ban aikata ba jima'i, don haka annabi na zo a yi hukuncin da ya dace da ni. Annabi ce mashi komi. Wannan mutumin sai ya juya, sai Umar yake ta yanzu Allah ya ruwa mashi asiri, kuma yanzu ya zo ke tonawa kanshi asiri. Annabi yana kallon shi ya juya kenan, sai aka saba ko wannan ayoyin. Sai annabi ta kuma ya shi, sai ya karanta mishi wa aqimis salata tarfai nahari wa zulfan min al-layl. In dai kana salloli, to alkaba'ir kan Allah ne ya yayi maka su. Kenan zo na me Allah ya gwada mashi innal hasanati, shi yasa ake ta duk abin da ka in dai ka je ka yi sallah, in dai ba alkaba'ir ba ne, Allah ya kankare maka su. To a lokacin ne sai Mu'azu, wanda aka ci Umar ne, sai ce ya Allah ya annabi, wai wannan gara basa shi kadai ko ga kowa ma? Sai annabi ya ce a ga dukkan mutane, duk wanda ya aikata sagha'ir, in dai ya je ya aikata aikin ƙwarai, to wannan aikin na ƙwarai ya shahi wancan ne kura-kura. Ashe Allah yana son ka da ni Da alkhairi.
alkhair.
In dai ka guji alkaba'ir, Kawai Allah ta ƙananan mun ɗauke maka su, arwalla ma ta zura maka su, sallolin farilla ma ta zura maka su, Ramadan zuwa Ramadan ya zura maka su. Kai dai ka bar alkaba'ir. Wanne ne kaba'ir? Wanda Allah ya ce a yi haddi ko a bulale ko a cire hannu ko a yi kaza, wanda su astighfar ba ta musu. Ka shekara kana astaghfirullah, Allah ta ba wannan shi. Dole sai ka me? Sai ka tuba. To shi yasa a nan Allah ya ce maka zalika me ce? Zikra limaza?
Lizakirin.
Lizakirin. Wannan tunatarwa ce amma ga masu son su tunatin. Wannan dan a tunatar da kai ka san Allah yana nufinka da alkhairi. Duk laifin da kake wa Allah, kar ka ɗebe ƙauna ka ce ai dama na mici, jiya ma na mici. Abinda Allah baya so ka yi kuma ka ƙi sanin kayi, kawai shi abin da Allah baya so. Amma Allah ya ce maka daman ya san kai mai kuskure, amma abin da yake so in ka yi kuskure ka koma zuwa gare shi, kuma kar ka aikata mai alkaba'ir. To dan haka sai Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ga idashan abin da zai taimaka maka istiqama ta wasbir. Dama ta ce wasta'inu bis sabari was salat. Kenan salloli da haƙuri. Can ya dunkule suna, sai ya ce maka wasbir, kayi haƙuri, fa inna Allah la yudi'u ajral musinin. Allah baya sares, Allah baya ɓadda ladan masu ne masu kyautatawa. Domin ya gama innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi maza?
Hisab.
Bighairi hisab. Kenan a nan gurin Allah madaukakin sarki in ya zo wajen umarni da alkhairi to sai ya ware annabi da shi dan mu masu bi ne. Amma in ya zo wajen hani kuma mu ake hanawa, domin a gaya maka matsayin annabi shi bai daga cikin masu saɓawa Allah. Wannan shine balaga ta Alƙur'ani. Kenan Allah ya gaya mana cewar kai ka tsaya akan gaskiya kuma ka yi istiqama. Abin da zai taimaka maka istiqama shine yawan yin salloli da haƙuri. Kuma wannan sallolin kyakkyawan aiki. Yanzu misali ka aikata ba daidai ba, to kar ka yi bari 'yan awanni ba ka aikata ki alkhairi. Yanzu kana ba daidai ba sai ka zo ka ɗauki ne sadaka sai kai, to Allah zai ga wannan ladan sadaka ma sai kankare kwancan kura-kura. Ai sun ana karanta a Isra'iliya wanda wannan ta zo ta yi ne, wanda ta zo ta yi, wanda ya shekaru yana ne, ta yi shekaru tana zina, kuma ta zo ta yi ne, ta yi sadaka. Suka ce an zo aunawa aka samu da ladan sadaka da ladan zina da ta yi ya zo daidai. A taƙaice ko ta inganta ko bata inganta ba, shi Allah ya ce in kai ba daidai ba aikata alkhairi, tana yiwa alkhairin naka ya je ta kuɗe ne ɓannan. Ko kuma yanzu ka aikata ba daidai ba sai ka aikata alkhairi, ka aikata alkhairi, ko da an je auna ladan da zinihin, to da kai ɓanna ɗaya to ka aikata alkhairi guda 10, sai ta yi wannan ladan na 10 sai tun kuɗe wancan alkhairi. Amma ba a so a ce kai ka zama to kawai lalatacce ne sak, ba ka aikin alkhairi. Shi Allah kawai muka ce abin da baya so ka mishi shirka ce bayya so, shirka ce bayya so. Amma in ka yi, in dai ka san akwai shi, ka zo ka ce ya Allah mun tuba, Allah na maka ɗazu kuskure, ya ce maka in kai a ma mun ɗauke maka shi, in kai sallah zuwa sallah mun ɗauke maka shi. Amma ka dawoma yawan salloli da haƙuri akan abin da Allah ya saka, su kuma sauran Allah ya maka ne zai ɗauke maka su. Malami Allah ta ƙarshen sura.
فلولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية ينهون عن الفساد في الأرض إلا قليلا ممن أنجينا منهم واتبع الذين ظلموا ما أترفوا فيه وكانوا مجرمين. وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون. ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك ولذلك خلقهم. وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين. وقل للذين لا يؤمنون اعملوا على مكانتكم إنا عاملون وانتظروا إنا منتظرون. ولله غيب السماوات والأرض وإليه يرجع الأمر كله فاعبده وتوكل عليه وما ربك بغافل عما تعملون.
Yanzu sai Allah madaukakin sarki a ƙarshen wannan sura mai albarka zai bayyana mana ayoyi da suke nuni akan tsarin Allah madaukakin sarki da ya halicci mutane, kuma zai gaya mana hikima da dan shine Allah ya zano na can kissosin da makaranta na jiya. Sai Allah ya ce falaula kana min alquruni min qablikum, wai me ya hana a samu a cikin al'ummomin da suka gabace ku a samu suwa ulu baqiya, a samu mutanen ƙwarai. Yan uwa, kullum muna gaya muku qadiyal amr bil ma'ruf wallahi ta zama dole. Mu yi umarni da kyakkyawa, mu yi hani da mummuna, wallahi dole ne. To shine Allah ce falaula, me yana kana ya kasance min alquruni min qablikum, a cikin al'ummomin da suka gabace ku a samu ulu baqiya, a samu mutanen ƙwarai. Me za su yi? Yanhauna anil fasadi, shi ka hanawa a barin mi banna a doron ƙasa. Shi ka hani, sai Allah ta yi illa qalilan, wala sai ‘yan kaɗan daga cikin su aka samu. Ashe a kullum masu hani da abar ɓanna su ne ‘yan kaɗan. Mimman an jaina minhum, su ma daga cikin waɗanda Allah ya ce muka kuɓutar daga cikinsu. Kenan wannan aya tana gaya mana idan ba a samu ba wasu mutane suka tsaya a unguwa ko suka tsaya a gari, wallahi suke hani da abar ɓanna, to musibar in ta zo duka za ta gani. Allah ta me yana al'ummomin da suka gabata a cikinsu aka rasa da kirki, dukansu Allah ya hallaka su. To ta abin da ya sa muka musu haka, a cikinsu ne aka rasa wanda zai hana su taba annabawa, kowa sai ya shiru. To in musibar ta zo, da kai wanda kace ba ruwana da wanda ya taba annabawa, Allah ta duka za mu gami su. Ta maka illa qalilan sai ‘yan kaɗan mimman an jaina minhu.
منهم,
Kenan a kullum ka zamanto kaɗankin da Allah zai kuɓutar. Kar ka ce ai duk gari kowa ya ƙyale, kowa abin da ya ga dama. Qur'ani ta maka a'a, akwai ‘yan kaɗan wanda za mu kuɓutar. To in a ce a cikin 500 Allah ke kubutarwa, yi ƙoƙari ka zamanto kana cikin biyar kin. Kar ka ce a ai gomi ya tara da biyar, kowa ma haka yake. In ka zamanto cikin illa qalilan mimman anjayna minhu. In mutum 10 aka ce tara lalatattu ne ko takwas lalatattu ne, akwai mutum biyu, yi ƙoƙari ka samu kanka cikin me? Cikin biyu. Kar ka ce a ai ba ni kaɗai ba ne, ai ga takwas ma. Allah baya son haka. Dole ka zamanto cikin al'umma ne yan kaɗan. Sai Allah ya ce wattaba allazina zalamu ma utrifu fihi, sai waɗanda suka zalunci kansu, wannan wanda ake ɓannar sun a gabansu ba sa hanawa, su sai suka bi abin da muka ƙarfafe su da shi, ni'imar da muka musu, wadatar da muka musu, sai ta ce a mu ba ruwanmu. In ka zo ka ce wani ana kaza, ce kai ku rabu da su, ya gama ce ma ai kawai rasa aikin yi ne yasa su haka. To kai da Allah baka aikin yi, zo ka hana su mana. To Allah ta yi waɗanda suka zalunci kansu, su sai suke bin wannan abin da Allah ya ba su na wadata kawai sa ba ruwansu, a yi taɓanna a unguwa su ba ruwansu. To Allah ta yi hakakin da suka yi, wa kanu mujrimi, sun kasance lalatattu ne maɓannata. Sai Allah ya ce da muka ce wallahi ku yi umarni da kyakkyawa, Da hikima da Allah ya sa shi. In dai akwai masu umarni a unguwa, to Allah ce wani lokaci muna kallon darajarsu sai mu kawo unguwar rigar kariya, amma ya zamanto suna hanawa. In a titi akwai mutum ɗaya da yake hanawa, to wallahi alhurmar shi Allah sai ya kawo unguwar mai kariya. Amma kowa ya ce a'a, to Allah ce za mu zo unguwar gaba ki ɗayanta za mu gaba. To shine Allah ce wa ma kana rabbuka liyuhlika alqura bi zulmin wa ahliha
muslihun.
Allah ba zai kasance ba ya hallaka wai al'umma ko wani magari da wani zalunci da suke aikatawa, matuƙar a garin akwai mutane masu gyara. In dai akwai masu sawa a yi da masu hanawa a yi, to Allah ta yi bayya gaugawar mai hallaka al'umma. Domin ta wala ya zama rabbuka mai
Ahada.
Wa ma kunna muhlikal qura illa wa ahliha
zalimun.
In kaga Allah ya game duka al'umma, to mutanen gabaki ɗayan su ba mutanen ƙwarai a ciki. In akwai na ƙwarin, Allah ta su ware su miki. Ai mun gani a kizon da makaranta sai ta maka fa anjaynahu walladina amanu ma'ahu. Kai ma haka ake so kai. Ai muka ce ai ko hayaniya ce ta nan duniya ta zo, aka zo aka yi rabu, ana zuwa za ta a wannan banda su saka su. Ka gani me kai kana ce min man anjayna minhum. A kullum ka yi aikin da ko da wata fitina ta game, to kai Allah zai baka rigar kariya. Yanzu kana gani wai ko da dare hukuma take, jami'an tsaro suke getawa, a kowane suna ganin ka za a ce a kai kan jika. Me yasa? Sabida ita ce kare da Allah ke ta kai. Ko da an ciko mota an watsa, a kowane za su ga fuskar shi kawai za ta wancan Ya duk da shi.
Yadda shi.
To shi ne abin da Allah ke ce, in kaga jama'a tana bare yi ƙoƙari kai ka kare dokar Allah, ko da abin ya ritsa al'umma, to kai Allah sai me sai ware ka.
Kuɓutar da
Amma Allah ce matuƙar akwai masu gyara, to Allah ce su in mun zo ma iya kama mutanen gurin, amma su sai mu ba su ne sai mu ba su kariya. Domin Allah sai ta mana menene? Allah ne shirya haka, sai an samu lalatacce, sai an samu tawakkali, dole ne. Amma kai ka tambayi kanka cikin ina kake so ka shiga. Domin Allah ta walau sha rabbuka, da ya ga dama, da ja'alan nasa ummatan wahida, da ya mai da mutane gaba ki ɗaya Al'umma ce gaba ki ɗaya.
al'umma.
Amma Allah bai gaba dama, sai ce bari mu zuba muku ga hanyar ƙwarai, ga taɓata. Da Allah ga dama ai da ba zai aiko ba shaidan dan kada ɓadda mu, sai ce kowa mumini ne. An ka biyo titin ma babu shaidan kida zai bata maka aiki. To amma da ta bari mu aika wasu shaidan, dan wanda in ya kada shaidan ya sha, wanda shaidan ya kada shi kuma ya ga garin su. Shi yasa Allah ai ta gidan ibtila'i ce, dan ya gwada ka da gangan Allah ya yi ya haka ke tsari ne Allah ya ta da mun ga dama wallahi da mai da mutane ne. A wani lokaci walau sha'a rabbuka la amana man fil ardi kulluhum
jami'a.
Walau sha'a rabbuka la ja'alahum ala la jama'a ala maza ala al-huda. Amma Allah bai ga dama ta bari mu ƙyale kawai, inna hadainahu sabila imma shakiran ta wa hadainahu najdain. Kawai hanyar bi za mu gwada maka, kai zaɓi taka. Shi Allah baya tilasta maka, amma dai ya ce maka in ka tsare doka, ko da wata guguwa ta zo kai ma ware ka. Amma in ka ce ba ruwa na Allah ta shi kenan, kamar ka zaɓi kai ma a sa ka cikin 'yan hayaniya. Wallahi musulunci komai ya gani ya bayyana maka. In ka kasa kanka a cikin wani hali, to kai ne kawa kanka. To sai Allah ya ce da ya ga dama da duka mutane sun tsaya kan hanya, amma ta wala ya zaluna mukhtalifina, mutane ba za su gushe ba suna cikin saɓani har kiyama ta nade, har kiyama ta nade mutane suna cikin saɓani, illa man rahima rabbu, sai wanda Ubangijinka kawai ya ji kanshi. Allah ka sa mu cikin su. Su wane ne? Ibnu Kasir ce man rahima rabbuk, cewa maka su ne illa marhumin min ittiba'ir rusul, sai dai wanda Allah ya ji kansu ya ba su damar bin abin da manzanni suka zo da shi.
Shine alladina tamassaku bima umiru bihi, suke riko da abin da aka umarce su da shi min addini. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana addini zai rabu. Ya ce Yahudawa sun rabu gida 71, ya ce dukansu wuta za su tafi. Ya ce Nasara sun rabu gida 72, ta al'umma ta za ta rabu gida 73, ta dukkansu wuta za su je banda ɗaya. Kaga ba su wasan dus duka wuta za su yi. Abin da ke al'umma wanda saƙon Annabi ya mi Ya kai musu daga zawar Annabi har zuwa kiyama, to yana cikin al'ummar Annabi.
kai musu.
Su za ta rabu gida 73, ɗaya za ta je aljanna. Sai sahabbai suka tambayi Annabi, wace ce irin wannan? Cewa kala ma ana alaihi wa sahabi. Duk wanda ya tsaya akan abin da nake kashi da sahabbaina, to shine wannan ɗaya da zai tsira. Su ne illa man rahima rabbu. Ashe rahama ta Ubangiji kawai ka yi riko mai addini ya zo da shi, kawai ka yi riko. Amma in ba haka ba, kullum saɓani za a yi kai, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, ai kai ne ba kan gaskiya ba, wannan ma ba kan gaskiya ba. Ce Allah ce a'a, Annabi ya ce ma ana alaihi wa sahabi. Annabi ya gaya mana duk wanda yake kan abin da Annabi yake kai da sabon manzon Allah, to wannan shine ɗayan da zai tsira. Ita ce firka annajiya, ita ce jama'a da za ta kuɓuta gobe kiyama. In ka je gaban Allah gobe kiyama, zai ce ku da wannan ɗayan. Kuma fa kar ka yi tsammanin wai a'a sai kafirai ba, har a musulmi, har a musulmin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina zamne a gindin ɗan tafki na gobe kiyama in an ƙetare siraɗi, yana gindin haulikin shi, yana tsirin al'ummar shi da ƙetaro ba su ruwa su sha. Annabi ta ina zai gane mu? Daga alamomin arwalla. Iya yawan arwallarka, iya hasken da zaka gobe kiyama. Gobe kiyama daga alamar arwalla Annabi zai gane ka. Kai ka zo yanzu tsakanin da shi shekara 1,100 na abu, yana ga wancan nawa ne. Ta ina? Daga alamun arwalla. Yana zamne, wa'annan su zo a basu, wa'annan su zo a basu, sai ga wata jama'a kaya guda za su je, sai mala'ika ya ce bakwa zuwa. Annabi ya ce a al'umma ta ce ga sunan da hasken goshi da ya ce a'a, wa'annan su ne bayan ka bar duniya suka canza addini, suka yi mishi kwaskwarima, abinda ka ce a yi ba shi ba suke yi, wanda baka ce ba a yi kuma shi suke yi. Sai an ce fasuhukan, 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 ce maza a yi nesa da su, a yi nesa da su, a yi nesa da su. Me ya janyo? Bakka kan ma ana alaihi wa ashabi. Dole sai ka auna rayuwarka, haka mai Akhdari ya ce maka. Dole sai ka auna ai aiki. Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama
حكم الله فيه.
Kuma wa yaktadi, sai kana koyi da me tafarkin Annabi ya ce. Wallahi wannan shi kadai gobe kiyama Allah zai tsirtar da kai. Wallahi duk aikin da zaka wa Allah, in dai bakka kan ma ana alaihi wa ashabi, wallahi kana cikin halaka. Duk iya musuluncinka, in dai sharaɗin aiki guda biyu ne muka ce shine ikhlasi kuma yayi daidai da abin da Annabi ya zo, in aka rasa ɗaya, wallahi aiki ka bai shiga. Haka Annabi ya bayyana. Kenan wannan shine illa man rahima rabbu. Za a yi ta saɓani, kuma daman Allah ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasul. In mun yi gardama da ni da kai, kai ka ce kaza ne, ni na ce kaza ne, kai ka riƙa share guda, ni na riƙa share guda, ba kayan gardama ba ne. Qur'ani ɗaya gare mu duk a garin nan, ka yarda da shi zai satin da mu zo buɗa da ni da kai, kai huddo inda aka ce kai kaza ko inda aka ce kaza, huɗu shi, shi kenan kawai garma ta kare. Huddo shi daga Bakara har Nasi, huddo min inda Allah ya ce ayi kaza. Babu, babu, eh, babu, eh. To mu koma wanda ya zo da Alqur'ani, sunnar ma'aiki. Dauko Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmizi, Nasai, Ibn Majah, Muwatta ta Imam Malik.
Akwai shi? A babu. To me nake guda? To kawai ka san wannan abin hayaniya ce. Duk abin da bai kan Alƙur'ani, bai kan karantar Annabi, to wallahi hayaniya ce.
Gaskiya.
Ko da ya yi kama da addini. Dan kayan hatsarin, Allah ya ce idan aka je can gurin Annabi ya ce duk wanda ya aikata koma wani irin aiki ne, wallahi kayan ka za tunkuɗa maka shi, in dai ba Allah bai ce, in dai ba Annabi bai ce. Shi yasa da ni da kai, ka karkaɗa kayanka, ka je ka ɗauko ma'auni, ba na auna shinkafa ba, na auna aikinka. Aikin da nake yi, wanne ne Alƙur'ani ya zo da shi? Eh, kaza da kaza da kaza, na tsira. Aikin da nake yi, a Ƙur'ani babu shi, wanne ne shugaban halitta wanda ya zo da Alƙur'ani yake? To ka tsira. Amma in ka ɗauko aiki ka karanta wa Ƙur'ani, Ƙur'ani ya watso, ka je karanta wa sunan ma'aiki ta watso, wallahi kai hankali da shi. To shi ne anan Allah ce mutane ba za su buge ba, ana gardama, ce ce ku ce, ana saɓani, illa man rahima rabbuk, sai wanda Ubangijinka ya ji kanshi. Allah ka sa mu cikin waɗanda ka ji kansu, kar ya zamanto mu girka rayuwar mu akan saɓani kuma ba mu da dalili ko ɗaya. Shi yasa Allah ya ce wali zalika khalaqahum. Wali zalika ismul ishara, dan haka Allah ya halicce su. A'a, kamar ya dan sabanin ko kuma dan rahama ta Ubangiji. Ai maganar rahama ce, damiri yana koma mai aqrabul mazkur, cewa wala yazaluna mukhtalifin illa man rahima rabbuk. Ai daman dan rahmar Allah yi ne ya halice ka. Wasu ka ce a duka biyu, dan a yi sabanin kuma dan in ka bi gaskiya Allah yi ne, dan gaba Allah ya saka ku dan kowa daga hujjar shi ta hujja shi. Allah bai tilastawa, sai ka ya zuba mu, dan zai zo ya gaya mana me yasa yayi haka. Yo, in ba a yi ba sabanin, ita jahannama me za ta ci? Allah da ya ta kowa guri bi gare shi, kowa kowa masauki bi gare shi, ɗaya a aljanna, ɗaya a wuta. Kuma Allah ta dukansu sai mun cika su da su. To in duka kowa ya je aljanna, ita jahannama me za ta ci? Allah ta bari mu zuba ko kowa ya samu rabon shi. Wanda ya zaɓa hanyar ƙwarai ya zama to fasinyan aljanna, wanda ya ce ba haka ba, ita ma wuta ta samu kasanta. To shi ne Allah sai ya taya maka sai wala yazal illa man wali zalika khalaqahum. Sai Allah ta wa tammat, gashi, kalimatu rabbika, yace kalmar um ta tabbata, la amla anna jahannama. Allah ta sai mun cika jahannama da suwa? Min aljinnati, da aljannu, wan nasi, da mutane, ajma'in. Wallahi jahannama sai an cika ta. Jahannama sai an cika ta. Allah ta cika ta zami ni ka ta halim talati, wai jahannama kin cika? Ta ce hal min mazid, Allah akwai ƙari. To ashe ko tunda Allah ce sai ya cika ta, yi ƙoƙari wallahi ka raba hanya da ita.
Gaskiya ne.
Tun daga yanzu ka san me kake yi kuma wa kake wa bautar Allah. Sai Allah madaukakin sarki ce wa kullan naqussu alayka min anba'ir rusul. Gabaki dai Allah ce muna labarta maka, muna labarta a ka labarurkan manzanni. Me yasa muke baka wani labarin? Ma nusabbitu bihi Fu'adak, dan mu ƙara sawa zuciyarka nutsuwa.
fu'ada.
Waja aka fi hazihi, wasu ka ce ai waja aka fi hazihi sura, a wannan suran alhaƙu, gaskiya ta zo maka, tunda ya baka labarin annabawa, wannan ya zo an hallaka mutane shi ba su bi shi ba. Allah ya baka labarin ne dan ka samu kwanciyar hankali, ko da wani ya ɓata ka, kar ka damu. Sai Allah ce waja aka fi hazi, ai waja aka alhaqu fi hazihi wa mau'izatun, wani wa'azi ya zo maka, wa zikira, da tunatarwa, lil mu'minin, ga mu'minai. Sai Allah ce wa kullil ladina la yu'minuna, annabi faɗawa wa'annan waɗanda suka ƙi yin imani, an gaya musu an ce ku ba Allah, sun ce a'a, an ce ku ba ma'aiki, sun ce a'a, ce musu i'malu ala makanatikum. Shikenan, kowa ya abin da ya ga dama. Inna amilun, mu ma musulmi za mu yi aikin mu. Wantaziru, ku yi zaman jira, inna muntazirun, mu ma za mu yi zaman jira mu ga abin da Allah zai hukunta. Sai Allah ce walillahi ghaibu samawati wal ardi, Allah ce dukkan gaibin samai da kasai A wajen Allah yake. Wa ilaihi yurja'ul amru kulluhu, dukkan al'amari zuwa ga Allah za a maida shi. Fa'abudhu, dan haka bauta wa Allah. Wa tawakkal alaihi, fa'budu, ka bauta wa Allah, wa tawakkal alaihi, kuma ka dogara ga Allah. Wa ma rabbuka bi ghafilin amma ta'malun. Wa ma rabbuka bi ghafilin amma ta'malun. Ubangijinka bai rabka wani bar abin da kuke aikatawa. Da abin da ka aikata, in na alkhairi ne Allah ya sani, in ma na shari ne Allah ya sani. Kai dai ka yi aiki, kuma aikin da ya dace da karantarwar shi wanda ya kawo addinin, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Domin yan uwa, duka aikin da ake, ibada da ake, daman neman a tsira ne ake. Shi kuma a kullum kai karɓar Allah maɗaukakin sarki, Allah ya datar da kai aiki na tsira. Wallahi yan uwa, ba yawan aiki ba ne ya gagare mu. Kowa yana so ya aiki tukuru, kowa yana so ya aiki tukuru. To amma matsalan ga baki ɗaya muna yin aiki ne kawai kowa yadda ya ga dama yake yi. Shi kuma Allah baya son wannan abu. Ni in tace aiki, kai ka tace aiki, gobe kiyama mu gama aljanna shine muke farin ciki. Yadda ba na son in je gaban Allah in je da tarin aiki Allah ya kise, ba ma farin ciki a ce kowa ya je da aikin shi Allah ya kise. Kenan ko in haka ne, mu tsaya mu gyara aiki wanda gobe kiyama za mu shiga cikin wanda Allah zai ji kanmu. Jin kan shine kai ka aikata aikin da ya dace, shi Allah sai ya saka cikin rahama. Domin Annabi ya gaya mana babu ɗayan wanda aikin shi zai sa shi aljanna sai dai me? Rahamar Ubangiji. Shi kuma rahama ce ake nema. Yaya za ka same ta? To ka yi ƙoƙari ya zamanto kana bin karantar Alƙur'ani, kana bin karantarwar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka arzuta mu da aiki na dacewa.
Amin.
Allah ka rama da aikin tabewa, ya Allah.
Amin.
Ya Allah, aikin da gobe kiyama za mu je ka ce baka siye shi ba, Allah ka raba mu da shi, ya Allah.
Amin.
Ya Allah, in ka san.